Shugaba sallallahu alaihi wasallam, mutane su fahimci wani abu cewa da motsinsa da kawaicinsa a cikin sha'anin Allah yake yi. Bai taɓa yin motsi na hawan nafsu na kawai son zuciyarsa ne isa yi motsi ba. Bai taɓa yin kawaici don kawai haka yake so i kawaicin ba. Don haka shi ga baki ɗayansa na Allah ne. Duk abin da ike yi a tare da sha'anin Allah ike yin abin. Duk motsin da izinin Allah ike yi. Shi ne maɗaukin tutar sirrin risala gaba ɗaya. Duk wanda zai gaya wa bayi ya ce ku gyara abu kaza ko kuma ku gyara lamarinku, daga kan mutanen kirki har izuwa kan mursalai manzanni maɗaukaka, dukkaninsu wakilcin manzan Allah suke yi. Duk wanda zai ce a yi daidai, ainihin cewa a yi daidan ba tasa ba ce, ta annabi ce. Saboda haka wakilcin manzan Allah kake yi. Kamar yadda Ubangiji tabaraka wa ta'ala da ya halicci da'ira ta duhu ya ajiye shaidan shine wakilin wannan. Duk mutumin da ibar na shaidan ya wakilta. To haka tun min awwalid duniya ila akhiriha, an kaga kayi aikin kirki, wakilcin manzan Allah kake yi. Shi manzan Allah shine dunkulan sirrin daidai daga Allah, shine jauharin yin daidai daga Allah. Don haka sirrin gane ya ma makamarsa take ta wajen salaha da wajen nagarta, ɗan adam ba zai gane ba. Saboda haka ala ayyi halin, irin waɗannan abubuwa da ake faɗa, sai an taho ana magana ana magana, sai ka ji an zaro shi ana so a ɗora shi akan da'irar bashariya zalla, nan kuma ba haka ba ne, ba zai yiwu ba. Sai ka haƙura ka yadda cewa shi akwai makamar farko, akwai makamar da sai ka haƙura daga Allah take wannan. Saboda haka kuma dukkanin ɓangarorin guda biyu ba ka da wata magana, sai dai ka ce ka sallama, ka yadda. Saboda haka wato a nan gurin abin da ake faɗa, idan ya shi fushinsa ai saboda Allah ne, saboda Allah ne. Kuma duk abin da zai yi da izinin Allah yake yi, domin shine khalifan Allah. An faɗa cewa waɗansu mutane suka zo suna da ciwon albaras a tare da su. Da suka zo sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya sa aka ɗebi raƙuma aka kai su can wajen gari. Wa'annan mutane masu kuturtar nan aka kai su wajen gari. Manzan Allah ya ce a musu rumfa su zauna. Ya wakilta wani sahabi ya dinga zuwa yana kawo musu abinci, yana kula da su har izuwa su dinga shan fitsarin waɗannan raƙuma, ane musu magani har su warke. Manzo Allah ya ce ai haka. Shikenan da suka samu lafiya suka warke, wannan sahabi bai taɓa gajiyawa ba tsakaninsa da su da zuwa ga manzan Allah. Duk abin da suke nema a je a kai musu. Da suka ga sun warke sun samu lafiya, sai suka ce gaskiya tun da raƙuman nan suna da kyau kuma za su yi tsada, idan sahabin nan ya dawo mu yanka shi, mu tafi da raƙuman nan. Muka je ga mun samu lafiya. Suka tafi, sai da sahabi ya zo suka kama shi suka yanka shi. Duk wahalar da yi musu, wannan shine sakamakonsa a wurinsu. Suka gudu da raƙuma. Sai aka gano haka, aka zo aka gaya wa manzan Allah. Shugaba ya ce a duk inda suke a kamo su, duk inda suke a kamo su. To tunda ya ce a kamo su, malam ba dole a kamo su ba? Idan bil adama ba zai iya ɗauko su ba, Allah ne da kansa zai je ya kamo masa su, ya kawo masa su. Aka zo da su gurin annabi. Ke wannan shine aikinku? Suka yi shiru.
Sai shugaba ya ce a ɗauko wuƙa a yanke hannuwansu na dama, a yi gutsure ƙafarsu ta hagu. Sannan a ɗauko kibiya a caka musu a cikin ido, kowanne a caka mara ido. Sannan akwai wata unguwa Harra, akwai zafi unguwan nan, baƙar ƙasa ce kwalli. Ya ce a kai su a wurga su a ciki su ta shan wuya har su mutu. To a cikin wannan abin da manzan Allah ya yi, ɗigo ɗaya babu sirrin, kawai son zuciyarsa. Allah ne ce ai haka, Allah ne ce haka ne ce. Dama ya faɗa ya ce wada'iyan ilallahi bi.